Yake jarabtar su da 'ya'ya marasa ƙoƙari, sai kaga an tsani yaro saboda ya kasa zuwa na ɗaya ko na biyu ko na uku, sai uwa ta tsane shi, uba ya tsane shi, kamar yayi laifi.
Nan wannan ƙaramin.
Kuma haka Allah ya halicce shi, nasibinsa da rabansa ba a chemistry ko biology ko physics ko maths ko English ba ne. Ƙoƙarinsa yana nan tafa, wani abu zai zama ya baku mamaki. Sai ka misali da wasu yara guda biyu. Allah ya jarabci wani mutum da 'yan mata guda biyu, ɗaya ta take zuwa na ɗaya, kuma ɗaya ta zo na ƙarshe, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Duk sanda aka jaraba, wannan ce ta farko a ajinsu, wannan ita ce ta ƙarshe a ajinsu. Sai takaicinsa diyar ke baki da ƙoƙari, 'yan uwarki ta dage ta kaza, za ta ce, "To baba, ya zan yi? Nayi nayi in gane, na kasa gane." Abin mamaki, waccan aka biya mata ta tafi ta yi karatu, ta yi karatu, ta yi karatu, ta yi karatu. Ita ko aka bata a gida, tunda baki da ƙoƙari kai asarar kuɗi. Tana nan tana tunanin, to ita wai Allah ya halicce ta ne dan ta yi meto, tunda bata ci chemistry ba, me kenan Allah ya ta dan ta yi? Sai basira ya zo mata cewa to in kwara koyan ɗinki mana. Kayanta da aka sai mata na gida, saboda ka san kana cikin damuwa wani sai ya sha ƙwaya, wani yana cikin damuwa sai ga yana cin ɗan yatsansa, wani yana cikin damuwa sai kama yayya ga wani abu. Sai ta ga cewa bari in ɗauki riga ta in farke ta. Sai ta ɗauki rigarta, dukkan ɗinkin sai ta dinga farkewa, tana farkewa, sai da ta mai ta pieces, ta mai da ita guntu guntu. Sai kuma ta ce, "A to na yi yaga riga na, amma ba yaga ta ne ba, kan ɗinki na kwankwance ɗinkin." Sai ta ɗauko pieces ɗin ta tara, sai ta ce bari ta ɗauko yadi ta yanka shi akan shaf ɗin wannan pieces ɗin. Sai ta siyo yadi ta ɗinka kawai, shikenan. Sai ta sa zare da allura, sai ta haɗa, sai ta ga riga ta tashi. Sai ta ce to ita yanzu tunda ta kasa abu, a sai mata keke. Namiji yake na sai mata keke, mara ƙoƙarin aka sai mata keke. Shikenan, sai ta farke riga, sai ta ɗinka, sai ta farke, sai ta ɗinka, sai ta siyo yadi, sai ta ɗinka, sai ta sa. In ta sa kuma sai a ga wata kalar, sai a rasu ce, "La, ina kika samo riga?" Ta ce, "Ni na ɗinka a bata." "Dan Allah ne ma za ki ɗinka mu?" Sai kawai yarinya sai ta fara ɗinki a unguwarsu, ta fara ɗinki, ta fara ɗinki. A sai kawai ta ce babanta da Allah tana son a sai mata wani keken. Aka sai mata, dan ba ta jari, kaza kaza. Ana nan sai ta ce da Allah a yi mata rijista, za ta yi kamfani. Sai abu yana tashi, abu yana tashi, abu yana tashi, sai gashi har ta mallaki kamfanin ɗinki na blouse da kayan mata. Sai ga yarinya ta yi kuɗi. Waccan da ta gama karatu bata samu aiki ba, sai ta zo sai ta bata manajan kamfanin nata. Ta dinga taimaka iyayen. Kafin ka ce mai mala, yarinya ta burin ƙasa, ta yi arziki, amma kuma makaranta ba ta da ƙoƙari. Ashe in ka ce kifi sai ya fito daga ruwa, ka takura shi. In ka ce zomo sai ya shiga ruwa, ka wahalar da shi. Allah ya yi zomo ne don ya rayu akan tudu, in ya shiga ruwa matsala ne. Allah ya yi kifi don ya rayu a ruwa, in ya fito matsala ne. To kowa ka bar shi a inda Allah ya ajiye shi, kaga amfanin da zai yi. So duk ranar da kifi ya ce shi sai ya fito waje yadda zomo yake, to ya jefa kansa a matsala. Haka duk sanda zomo ya ce shi ma sai ya shiga ruwa ya yi iyo kamar yadda kifi yake, to sai ya kashe kansa. Ko aka ajiye shi a inda yake. So da haka mu daina saurin wulaƙanta da tozarta 'ya'yanmu don ba su da ƙoƙari. Mu jira, mu lallashe su, mu ga me Allah zai mai da sunan gaba. So ko ta zo da takardarta tana kuka, za ku wanda ya ce min yadda yawa yarsa, ita ta zo na 12, sai ta fashe da kuka, sai ce, "Kin ga tsaya, na nawa wannan ta zo?" "Na uku." "Kefa?" Ta ce na 12. Ya ce, "Ai 12 ta fi uku yawa, kin ga." Sai haka ya ɗauko mata kuɗi, ya ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Ya ce, "Kefa 12 za a baki, ita kuma ƙwaya uku za a bata." Yana son ya canza tunaninta cewa kar ta karaya. Ta ce na uku fa ta zo. Ya ce, "Ke kuma na 12, kin yi sama ai na 12, 12 ba ta fi uku ba." Kai dan ta samu dai ta ɗan yi murmushi, ta ɗan yi dariya, kada ta karaya. To waɗannan abubuwan yanzu Allah ya jarabce mu, duk 'ya'yanmu da ba su da ƙoƙari sai ka ga mun banzatar da su.
Yasa za ga sun kama shan ƙwaya, sai ga to tunda ya kasa karatu, babansa ya ce dole sai ya kamo kowa, sai ya zama kamar kowa, an ce ba zai ba, shi kuma kwakwalwarsa ba haka Allah ya halicce ta ba, an ki a duba a ga me zai yi. To kawai shikenan sai kaga kawai sai kama shaye-shaye. Sai ka ce ya ƙi karatu, to ya ƙi karatu sai ya yi karatu, tunda an yi ba a nan Allah ya sa shi ba. Tura shi wani kamfani ya je koyi sana'a. Duk 'yan cana nan da suke zuwa, wani ko turanci ba ji, amma ya mallaki biliyan guda yana juyawa. Tun suna primary school suke koya yansu yadda za su yi sana'a. Ma mutum sai ya digiri 3 ya zo ya ce maka wai bai samu aiki ba, sai tilin takardu. To ashe kenan dole mu dinga ƙarfafa zukatan 'ya'yanmu a wannan babi. So da haka yin sallah, kula da sallah, gina yara akan sallah da sauran ibada shine asasi na biyu cikin abubuwan guda tara.